To a jihar Kano dai a iya cewa a yanzu hankula sun kwanta bayan dambarwar da aka fuskanta a baya-bayan nan dangane da harkokin masarautu, wanda a yau aka shiga rana ta biyar jihar Kano na da sarakuna guda biyu, wanda a gidan sarki na Muhammadu Rumfa da ke ƙwarai cikin gari nan Alhaji Muhammadu Sanusi na biyu ke ci gaba da gudanar da harkokin sarauta, yayin da a nan ma gidan sarki na Nasarawa Alhaji Aminu Ado Bayero ke zama tare da muƙarrabansa suke ci gaba da gudanar da harkokin sarauta. Kuma ga dukkanin masu biya yadda al'amura ke garawa a jihar Kano, a jiya alƙalin alƙalai, wato babban joji na ƙasa Justice Olukayode Ariwoola, ya yi sammacin alƙalan da suka dinga samar da mabambantan hukunce-hukunce dangane da abin da ya shafi dambarwar ta masarautar jihar Kano, wanda idan ba ku manta ba kotun farko ta fitar da umarnin cewar a tsaya a yanda ake bayan ƙudurin dokar da majalisar dokokin jihar Kano ta samar ya samu sahalewa daga gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf. Ƙudurin dokar da ya nuna cewar bayan sa hannu jihar Kano a wannan rana ba ta da wani sarki, kuma aka yi dako na shi gwamnan jihar Kano domin fitar da sarki guda ɗaya, wanda a nan ne gwamnan jihar Kano ya fitar da dawo da sarki na 14, wato Sarki Muhammadu Sanusi, zuwa gidan Dabo. Bayan wannan ya sa wasu wanda lamarin bai musu daɗi ba suka shigar da ƙara, kuma a ƙarar farko da sarkin dawaki babba ya shigar, kotu ta bayar da umarnin cewar a tsaya a yanda ake, yayin kuma da wata kotun daga baya ta ba da umarnin cewar a fitar da Sarki Muhammadu Sanusi daga gidan na masarauta kuma a dawo da wato Alhaji Aminu Ado Bayero zuwa wannan gida. Kazalika a gefe guda kuma ita ma wata kotun ta ƙara bayar da umarnin cewar a fitar da Sarki Aminu Ado Bayero daga gidan sarauta na Nasarawa da yake ciki, kuma aka ba shi umarnin cewar ma kai ya ƙara kiran kansa da ayyana kanshi a matsayin sarki, wanda an samu waɗannan hukunce-hukunce ne wanda suke cin karo da juna. Dalilin kenan da ya sa alƙalin alƙalan ya yi sammacin waɗannan alƙalai gaba ɗayansu na kotun tarayya da ke jihar Kano da kuma babbar jojin jiha, wanda za su je su yi ƙarin bayani dangane da yadda aka sami wannan mabambantan hukunce-hukunce. To a iya cewar kusan a yanzu dai al'umma sun fashe a dukkanin masarautun, sun ci gaba da gudanar da harkokinsu, amma dai ƙwaryar ciki akwai waɗanda ke dirɓi da harkokin sarauta, wanda a cikin gari ma gidan sarki na Muhammadu Rumfa al'umma ne ke ci gaba da gudanar da raye-raye irin su garaya da kiɗan ƙwarya da sauran makamantan abubuwa na al'adu. To a yanzu dai abin daku a gani shine matsaya da hukumomi za su ɗauka, musamman ma a fannin shari'a, wanda dama ƙungiyar lauyoyi ta yi bayanin cewar zubar da mutuncin da ya faru a jihar Kano dangane da ɓangaren shari'a za a daɗe ba a kuma yin abin kunya irin wannan ba. To za dai mu ci gaba da baku ƙarin bayanai dangane da halin da ake ciki a masarautun na jihar Kano.